Ƙungiyar 'yan kasuwa masu shaguna a babban masallacin Idi na jihar Kano sun gabatar da ƙorafi a gaban kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, suna neman ya gudanar da bincike kan yadda gwamnatin jihar Kano ta rushe musu shaguna ba bisa ƙa'ida ba. Lauyan ƙungiyar, Barista Ma'aruf Muhammad Yakasai, shine ya bayyana abin da gwamnatin ta yi a matsayin aika-aika da ya saba wa sashi na 97 da sashi na 286 da sashi na 308 da kuma sashi na 326 na kundin laifuka da hukuncin suna jihar Kano. Wanda ake tuhuma cikin korafin sun hada da tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf da sakataren gwamnatin jihar Kano da ke jinya a yanzu, wato Abdullahi Baffa Bichi, da kuma kwamishinan sufuri na jihar Kano Injiniya Muhammad Digwal da dai sauransu. A ganawarsa da manema labarai a Alhamis ɗin nan, Barista Maruf Yakasai ya ce, gabanin zaɓen shekarar 2023 wasu daga cikin waɗanda ake korafi a kansu, musamman ma jagoran jam'iyyar NNPP Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a lokuta da dama yana cewa da zarar sun samu nasara a zaɓen, ko shakka babu za su rushe dukkanin gine-gine da aka yi a filin Idin. Kuma hakan ce ta faru da aka ayyana jam'iyyar a matsayin wadda ta samu nasara a zaɓen gwamnan, inda ƙungiyar ta ce hakan ya jefa mambobinta cikin mawuyacin hali, inda wasu da dama suka yi asarar dukkanin abin da suka mallaka, wasu kuma tuni suka samu shanyewar ɓarin jiki sakamakon zulumi da tunani na rashin makoma. Lawan ya ce ƙungiyar ta yi asarar kadarori da kuɗi da ya kai naira miliyan 260, kuma abin baƙin cikin waɗanda suka yi wannan aika-aika ba su nuna nadama ko da na sani akan wannan aika-aika ba. Ƙungiyar ta buƙaci kwamishinan 'yan sandan da ya gaggauta gabatar da binciken tare da gurfanar da waɗanda aka samu da laifi a gaban babbar kotun tarayya. Musamman ma ganin cewa waɗanda ake zargin ba su taɓa yin musu akan abin da suka aikata ɗin ba. Ko a shekarar da ta gabata sai da wata kotun tarayya ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya diyyar naira miliyan 30,000 sakamakon rushe wasu shaguna a filin Idi ba bisa ƙa'ida ba. Amma daga bisani aka ce an samu sasanci tsakanin gwamnatin da masu ƙara, inda gwamnatin ta amince ta fara biyan naira miliyan 3,000 ga masu ƙara. Abin jira dai a gani shine yadda wannan batu na rusau ke neman zamewa gwamnatin jihar Kano ɗan zani. Yanzu dai kallo ya koma sama kan yadda kwamishinan 'yan sanda zai fuskanci wannan batu da wasu ke ganin nasarar da waɗancan masu ƙara suka yi a kotu ne ta ba ƙungiyar ƙwarin gwiwar yunƙurowa domin nuna tirjiya ga matakin na gwamnatin jihar Kano.